Baba Suda, Sarkin Labari.
Ta bar mijinta duk ya kwararrabe ya lalace ba gyara kamar wani tsohon Vespa, su kuma ‘'yan mata da zawarawa sun lallaɓo su kawo ɗauki za su gyara mata shi, amma tana ganin laifinsu.
Ba ta kula da mijinta, ba ta kula da cin abincinsa da abin da ya fi so da wanda baya so, da farin cikinsa da baƙin cikinsa.
To shin da gaske ne gyaran za a yi ɗin ko kuwa dai kawai wayan a ƙwace mata shi ne yasa ake cewa za a gyara mata shi ɗin? Domin dai duk wanda bai wuce kawo in gani ba to bai wuce a yi masa wayo ba.
Sai in saka miki sunan namiji, wai kana ji na, ina gida, in na fito zan kira ka.
To yanzu dai an raba gari za a jazare tsakanin matan aure da ke gida masu mazajen da ‘'yan matan da ke waje zuwa zawarawa suna goya musu baya.
Ai abin da dai za a ci gaba da yi kenan, yaushe za ta zauna wasa?
To ko shin su mazan da ake da'awar sun lalace ɗin sun fi so su zauna a gun tsofaffin matan nasu? Ko kuwa dai sun fi so su je inda za a gyara sa yi musu sabis ɗin su watsake su dawo kamar sababbin?
Insha Allah dai ina nan ina yanda ina lallaba ta dan shi a lallaba mata.
To inda baki ya karkata dai ta nan yawu yake zuba, majiya za ta kasance, amma kafin mu je cikin shirin muna da tambaya. Shin da budurwar soyayyar da wacce za a aura ɗin wacce ta fi sauƙin samu, haka su ma ɓangaren mazan, saurayi duk ɗaya ne da mijin da za a aura ko kuwa dai akwai bambanci, kuma wanne ya fi sauƙin samu, saurayin ko mijin da za a aura?
Saboda zaki ga akwai samari barkatai, wata zaki iya ganin tana da samari at least a ce samari biyar.
Idan mun je cikin shirin, za mu amsa tambayoyin kuma mi su kuwa da zamiya akan batutuwan gaba ɗaya. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, Ibrahim Abdullahi Soron Ɗinki ne yake muku lale marhabin ta cikin wani sabon shirin na Baba Suda a wannan rana ta Litinin Mande tushen aiki. Kuma gabanin mu nitsa cikin shirin, za mu fara yaya labulansa da karatun labarai a taƙaice.
Shugaban sashen koyar da harshen Larabci na Jami'ar Northwest, Dr. Usman Abubakar Ma'azu, ya buƙaci gwamnatin jihar Kano da ta samar da wata hukuma ta musamman da za ta riƙa kula da makarantun sakandare na Larabci, kamar yadda aka samar da hukumar da ke kula da makarantun kimiyya da fasaha, don farfadowa tare da inganta Larabci a matakin jiha da ƙasa da ma duniya baki ɗaya. A nan kuma ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam da bada agaji ta Center for Human Rights and Charity Development Initiative ta ƙasa ta ce matuƙar ana son a kawo ƙarshen matsalar tsaro a sassan jihar nan, sai gwamnati ta ƙara tashi tsaye wajen ɗaukar matakan da suka dace. Shi kuwa limamin masallacin Juma'a na Usman bin Affan da ke ƙofar Gadon Ƙaya a nan Kano, Sheikh Ali Yunus, ya buƙaci al'ummar musulmi da su ƙara dagewa wajen yin addu'o'i domin neman ɗaukin Ubangiji Subhanahu wata'ala wajen rabuwa da matsalar tsaro tare da wanzuwar zaman lafiya a sassan jihar nan da ma ƙasa baki ɗaya. Zainab Abdulkadir Shu'aibu daga sashin labarai.
To yanzu kuma sai jakada Nasir Khalid Abubakar da zai karanto wasu daga cikin saƙonnin rayoyinku da kuka turo akan jigon rahotanninmu na shirin da ya gabata, wanda ya kalli batun yadda take wakana tsakanin mata da ƙananan yara a Juma'a.
Za mu fara da saƙon Awwal Mai Shayi Ikara da ya ce, Baba Suda, sunanka komai da ruwanka, a gaskiya akwai hikimomi kamar sa musu sabbin kaya, zuwa da su ziyara gidajen 'yan uwa da abokanan arziki. A ra'ayin Mariya Aminu Falalu Gwarzo kuwa cewa ta ya kamata iyaye mata da su rinka shirya su da wuri domin samun damar zuwa masallaci. Ra'ayin Amina Isa Isa cewa ya salam Baba Suda, ni da mai gidana da yarinya ta muke shiryawa mu tafi masallaci duk Juma'a. Mu je ga ra'ayin Nura A Limawa da ya ce, Baba Suda kenan, ni dai matana suna ƙoƙari domin har ɗan kuɗi suke baiwa yaran. Makarkare da saƙon Aisha Ridwan Gaya da ta ce, salam Baba Suda, a gaskiya wasu iyayen ba su damu da yaransu su je masallacin Juma'a ba, kuma hakan ba daidai ba ne.
Jigon rahotannin mu a yau zai kalli batun yanda wasu ‘'yan matan zuwa zawarawa suke ganin sakacin wasu matan auren wajen rashin kula da mazajensu na aure. Wai duk sun bari mazajen sun lalace, sun sakwarkwace, sun kwararrabe ba gyara. Kamar wani tsohon Vespa da ya shekara da shekaru ba sabis, ana tafiya yana hayaƙi. Ka gan shi shi kaɗai yana tafiya, yana haɗa hanya, yana ta faman surutai, duk yanda aka yi laifin uwar gida ne babu kulawa. Ta bar shi sai ka ce tsohon Vesfar babu kulawa ba gyara, ana neman bakaniki. Ashe zawarawa da ‘yan mata su ne bakanikan, sun lallaɓo su kawo ɗauki za su gyara mata shi, amma tana ganin laifinsu, wai kawai wayan a ƙwace mata shi ne ake so a ce za a gyara mata shi ɗin, domin duk wanda bai wuce kawo in gani ba, Hausawa suka ce to bai wuce a yi masa wayo ba, don haka sun ƙi su yarda.
To in ma ta kula da shi, ta gyara shi, ta maiwa da matar shi shi, ai abin da dai za a ci gaba da yi kenan. Ci gaba da rashin kulawar dai za ta yi masa. Ba ta kula da mijinta, ba ta kula da cin abincinsa da abin da ya fi so da wanda baya so da farin cikinsa da baƙin cikinsa. To daga nan ne zaka ga namiji ya fara nadamar yin auren ma gaba ɗaya. Ya dinga dama haka auren yake, shine har zai taho ya susuce ɗin, har ya dinga magana a waje yana tafiya. Daman kuma matan ga su nan, misali da zawarawan da 'yan matan, suna neman waɗanda za su yi wuf da su ɗin. Ai bari ka ji in faɗa maka, ko ni na samu mijin wata ta yi sake ta yi sakaci da shi, in dai ya zo daidai da ra'ayina, wuf zan yi da shi.
Da kai ne zan yi wuf. Da kai ne zan yi wuf. Zan yi wuf. Zan yi wuf.
To yanzu dai an riga an raba gari za a jazare tsakanin matan auren da ke gida masu mazajen da ‘yan matan da ke waje zuwa zawarawa da suke goya musu baya. Suna faɗin hattara dai matan aure masu hana ruwa gudu, idan ana soyayya da mazajensu za a gyara musu su, to ku sani duk iya wuya ba fashi sai an yi, kuma sai sun shigo cikin gidan. Duk irin wuyar da za su sha da ƙalubalen yin soyayyar da mijin watar sun ji sun gani sa jure.
Suna da daɗin fa soyayya fa. Ina jin daɗin soyayya a yanayin magana da suke yi, amma dai kawai kalubalen dai shine dai kawai yanayin baka rashin kulawa nan da suke yi. Sai ice kin ya shiga gida kar ki kira shi, lokaci kaza kar ki kira shi. Sai i saka miki sunan namiji wai kana ji na ina gida, in na fito zan kira ka.
To jakadun Sudan dai Hassana Dauda Usman da Rama Ibrahim Ismail da ma Zainab Usman sun kuma jiyo shin su mazan da ake da'awar sun lalace ɗin a gun tsofaffin matan nasu sun fi so su zauna a gurinsu ne ko kuwa dai sun fi so su je inda za a gyara su a yi musu sabis ɗin su watsake su dawo kamar sababbin.
Insha Allah dai ina nan ina yanda ina lallaba ta dan shi a lallaba mata. Dole ko me za mu lallaba su muke yi. Ina da ra'ayi kuma in ƙara Allah yi kuma lokacin ƙarin yayi.
Idan mace tana tare da kai, dole ne sai ta gane wasu ɗabi'unka da halayyarka, ko a wajen yin waya, ko kuma ta ga ka ci kwalliya ka fita, ina za ka je. To dole sai an ɗan yi musu 'yan dubarbaru, a ai zan je can, ba wani waje zan je ba, haka da sauransu.
To labarin dai shine jigon rahotannin nama a yau, wanda za ku iya aiko mana da ra'ayoyinku a kansa ta shafinmu na Facebook, Dala FM Kano, idan kun je za ku tarar da shi a wallafe. Har ma jakada Ahmad Garzali Yakubu ya gano yadda mutane suka yi muhawara a kai.
Za mu fara da ra'ayin Bilkisu Abdullahi Abubakar. Ta ce, to mu dai muna tare da 'yan mata da zaurawa, dalili kuwa da wata barnar da ake a waje, ai gwara a auro ta a kawo miki ita a cikin gidanki, saboda yanzu gaba ɗaya al'amarin sai addu'a. Sabitu Lawan Dangoro ya ce Allah shi kyauta ya haɗa kowa da abokai na zama na gari. Aisha Hassan Hussein ta ce ku yi ta wahalar da kanku akan mijin wata wanda shine zaɓin ku. Ba ku san cewa an riga an rubuta wani mijin da mace ɗaya zai mutu. Baba Suda babbar magana kenan. Allah dai ya kyauta za mu ce ra'ayin Tasi'u Ibrahim, amma ka Kabiru Muhammad Hotoro cewa yayi Allah shi ba mu ikon ƙarawa, ya ɗaga hannunsa biyu ina kallon sararin samaniya. Jamilu Ilyasu Indabo ya ce ai ni Baba Suda ina da mata ɗaya, daga ita ba ƙari, saboda ita duniya ta shaida muna zaune ni da ita cikin rufin asiri, idan bani da shi takan taimaka domin rufin asirin gaba ɗayan mu da yaran mu, kaga kuwa sai dai na ce a kai kasuwa. Ko da yake a ƙarshen ra'ayin nasa ya fi bushe da dariya. Zaradin Isa ya ce Baba Suda kenan, ina bayan 'yan mata da zawarawa domin sai ana rage su komai zai daidaita. Yayin da Yakubu Dawu dan Fulani dogon kawa ke cewa matan aure ku ƙara haƙuri, namiji ai mijin mace huɗu ne, ku yi addu'a kawai Allah ba ku zaman lafiya. Yayin da Naziru Salisu Adamu ke cewa ni dai bakina da goro ba abin da zan ce a wannan sha'ani, sai ku yi ɗaga hannu ya rufe bakin nasa ƙamƙam. Maruf mai mai zawa ciki ya ce haƙi sai mai shi, mu namu ne, a don haka ƙari namu ne mu yi kuma mu ƙara ƙarawa. Sai dai Abba je sai inda bana ganin a wannan zance 'yan mata da zawarawa sun fi gaskiya. Ra'ayinsa ya zo daidai da na Aisha Dauda da ta ce 'yan mata da zawarawa ina tare da su domin sai an yi biyu biyu, uku uku ko hurhudu, mai gida ɗaya aminin goro ne, ba lalle ya zamanto adali ba. Murjanatu Nuhu Idris Gabasa ta ce so so ne amma son kai yafi, kuma ina tare da mu kanmu wato matan aure, yoto ina dalili nan dai muka fata tana sumbatu akan wannan al'amari. Hawa ɗan Liti Haruna ga saƙonki da lokaci ba zai bari na karanto ba, amma dai ina ma dai za ku taki zuwa shafin Dala FM Kano a Facebook, aiko da kun sha kallo akan ra'ayin ko kuma maudu'in na wannan rana. Gare ka Soron Ɗinki.
To me dala kai dai ƙwalelan kare a hantar kura, ‘'yan wuɗinka sun gyara ka, ka fi ƙarfin yara-yaran ‘'yan matan nan na zamani masu rawar kai, babban gora sai magogin ƙarfe ne kai. To nan kuma ittifaƙi akai aka gano cewa yanzu al'amura sun canja tun da zamani shi ma ya canja. Budurwar soyayya daban da wacce mutum zai aura, idan ya tashi murɗo rediyo ya kama ‘'yar tasharsa ya san inda za ya je, haka ma idan ya tashi auren ya san inda za ya je. Idan an magana sai ya ce wai ai ƙwarya ta gari a ragaya aka santa, don haka ita ba gama gari ce kamar sauran ba.
Samun matan aure ya fi komai wahala.
Yanzu na fita zan yi yan mata 20 kuma wallahi sun samu. Mata aure ne yafi wahala.
Neman matar aure nake yi ban samu ba. Babu. Babu. Nan ma babu.
To jakadun Sudan dai Fatima Tijjani Yusuf da Aisha Adam Ibrahim sun jiyo cewa su ma a ɓangaren mazan duk hakan take, saurayin soyayyar daban ne da mijin da za a aura, na soyayyar gashi nan ko ina da shi suna ta bi ma ana ta kakkaucewa, amma wanda za a yi auren da shi wuya yake yi.
Mazan auren yanzu suka fi wahala gaskiyar lamari a wannan lokaci, sai dai kawai ga su nan yan abu yarima a sha kiɗa su suke zuwa.
Saboda zaki ga akwai samari barkatai, wata zaki iya ganin tana da samari at least a ce samari biyar, amma a ciki ba lallai ne a samu wanda ya zo da niyyar aure ba. Kin ga kenan akwai samari na aure ne babu. Kawai dama su sun zo ne su rage lokaci, dan zaki ga wasu ma suna cewa eh na kira ta ne ko kuma na je ne kawai in ɗan rage lokaci. Kin ga wannan dama shi bai zo da niyyar aure ba.
Ai yaudara samarin shaho, gani kice ake ma rogo, in kin gane su sattun shirya. Ga su wajenki, wannan magana mai daɗi, iya shan hankalin 'yan mata. Hatara yarinya, in ba ki da dogon dubi, da nazari da yin lissahi, ta shirya kadar sareram da kin hauta kin wada rame.
To ya kamata dai a ringa yin ginin soyayyar akan doro na gaskiya ba na yaudara ba, irin wanda ake yi, kowa ya san kowa ƙarya yake gaya wa kowa, amma idan an tashi gaskiyar kowa ya san inda za ya je. Mazan da mata sai a kiyaye, iyaye kuma a sa na mujiya a haɗa da addu'a. Kar ana ganin yarinya te farin jini ai tana da samari da yawa, amma idan an bincika duk babu na aure a cikinsu, ‘yan kama tasha ne kawai idan ta ba su dama su dama mata salalan tsiya su kama gabansu, Allah ya kiyaye sai ya kiyaye. Za mu je ga bitar rahotannin ‘yan zazu tare da jakada Tijjana Adamu.
A rahoton Hassan Mamuda za mu burga zazin wanda ya zanta da 'yan gwagwarmaya domin ganin kawo ƙarshen kashe-kashen rayuka da ake fuskanta a wasu sassa na jihar Kano.
To, sunana Comrade Ambassador Tasiu Idris Idris, shugaban gudanarwa na ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam ta Center for Human Rights and Charity Development Initiative. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan abu da yake faruwa musamman a jihar Kano, lallai lallai ya kamata gwamnati ta tashi tsaye, ba wai iya 'yan sanda da jami'an tsaro na farin kaya DSS da shauransu su ne ainihin waɗanda ya kamata su abin nan ba. Akwai irin jami'an tsaro na sa kai, su na sa kan su ne wanda suke kusa da al'umma, kuma gwamnati ba ta kula da su.
Shi kuwa rahoton Yusuf na Daba Ismail ya yi shi ne akan masana harkokin doka wanda suka magantu akan harkokin shari'a.
Alhamdulillah, sunana Barista LB Zakari. Har kullum su ƙananan kotuna ana kawo musu ne kaman ajiya. To shi sa suke ɗagawa, zaka kotu za ta ci gaba da ɗaga case ɗin da bata da hurumi, saboda FR ɗin da ke gabanta capital offense ne, bata da hurumin da za ta shari'a kai.
A rahoton Ibrahim Abdullahi Soron Ɗinki kuwa ya tarar da wani ɗan ƙaramin yaro wanda ya ba manya mamaki bayan ya sauke Alƙur'ani mai girma.
Sunana Ammar Mahrazu, shekara ta 12, tun shekara ta 4 haka na fara zuwa makarantar nan.
Sunana Zakariya Abubakar, babban darakta na wannan makaranta. Abin da yake jawo a samu yara ƙanana ba wani abu, na farko kishi. Idan iyaye suna da kishin yayansu su yi karatu, za ga sun yi. Sannan abu na biyu, jajircewan yaran. Sannan abu na uku, muwafaka daga Allah subhanahu wataala. Domin duk Qur'ani idan Allah bai maka muwafaka ba za ka karanta shi. To shi yasa yanzu muke sa ma yara ƙanana kishin Alqur'anin, kuma iyayensu suna da abin nan za su yi, sai ga Allah subhanahu wataala ya sa sun yi, kuma an samu an abin nan insha Allah.
Sai rahoton Adam Abakar Indallahi wanda limamin masallacin Juma'a na Usman bin Affan da ke gadon kaya ya yi kira ga al'umma kan kowa ya duba halin da ƙasar nan ke ciki akan matsalar tsaro.
Assalamu alaikum warahmatullahi, sunana Dr. Ali Yunus daga masallacin Usman bin Affan, ƙofar gadon kaya. Hakikanin gaskiya muna cikin lokaci na jarabawa da ya kamata al'ummar musulmi su dawo cikin hayyacinsu, musamman na arewacin Najeriya. Fitintunu sun yi yawa, kuma irin wannan fitina bai kamata mu yi sakaci ba wajen yawaita addu'a, wajen jan hankalin hukumomi akan ɗaukan matakai.
Makarkare da rahoton Abubakar Sabo akan ƙungiyar tsofaffin ɗaliban makarantar sakandaren Gidauniya wanda suka yi taron su tun daga kafata.
Sunana Murtala Jinjirin Ringim, ni ne shugaban ƙungiyar ɗaliban wanda suka yi makarantar gidauniyar jihar Kano. Gidauniyar jihar Kano ba ana nufin jihar Kano ta yanzu ba, ana nufin jihar Kano ta da wacce ta Kano da Jigawa. Tun a baya an yi ta ne akan asusu, mutanen Kano daga masu kuɗi da wanda suke talakawa da ma'aikata sun tara kuɗi sun ci a gidauniyar jihar Kano don a harka farbaka ilimi. To mu kuma mu ne waɗanda suka samu wannan ilimin. Saboda haka muna ganin lokaci yayi da mu ma za mu koma baya mu ɗora inda suka tsaya. Al'ummar jihar Kano ta da su ci gaba da amfana da wannan tsari da aka ɗora mu akai.
To Ibrahim Abdullahi Soron Ɗinki, gare ka.
To baki ɗaya kuma da haka ne za mu naɗe tabarmar shirin na wannan rana. Aminu Ahmad Abbas ne jami'in da ya ɗawainiyar sada ni da ku, sai abokan aiki ‘yan biyar sarakan zazu, har da taimakon Mu'azu Musa Ibrahim. Ni kuma Ibrahim Abdullahi Soron Ɗinki nake mana fatan saduwar alkhairi, na bar ku lafiya, wassalamu alaikum.